قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.
بسم الله والصلاة والسلام على الرحمة المهداة ونعمة المزدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a shiryarwar Alƙur'ani. Wannan shine majalisi na 21. A wannan majalisi za mu tattauna akan daga cikin shiryarwar Alƙur'ani wajen at-taklif, wato nauyi da Allah ya ɗaura wa ɗan adam da aljani. Shin akwai bambanci akan taklifin mutum da aljani? Mai sauraro zai iya mamaki, to me yasa ake tattaunawa? Saboda ai Allah Maɗaukaki ya ce, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba face don su bauta min. To kaga taklifin aljani da ɗan adam shin ɗaya ne ko ba ɗaya ba? Sa'annan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aljanu jinnu nasibin sun saurari karatun suratu sajada a kunnen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga bakinsa yana karanta suratu sajada sallan asubahi. Suka zo wucewa suka ce, lokacin da suka halatto inda yake suka ce an situ. Lokacin da ya isar da karatun ya idar suka ce wallau ila qaumihim munzirin, suka juya zuwa ga al'ummansu suna musu gargaɗi. Saboda haka malaman musulunci a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukaki da yake cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha da la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Allah baya ɗaura wa rai sai abin da ran nan za ta iya zuwa da shi, sai abin da ran kuma wato tana da ƙarfin da za ta iya zuwa da shi. To a nan abin da malaman usul fiqi suke kira qudratu manati taklif, iko na sauke nauyin da aka ɗaura wa ɗan adam. To a nan ne malaman musulunci suka ƙara wa juna ilimi, shin aljani da ɗan adam taklifin su ɗaya ko ba ɗaya ba? Daga cikin malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah Al-Harrani Ad-Damashqi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a yake ganin cewa taklifin aljani da ɗan adam akwai bambanci. Dalilinsa ya ce idan an duba maqasidu shari'a, saboda shi aljani Allah ya ba shi iko da zai iya tasarrufi akan wa'ansu abubuwan da ɗan adam ba zai iya ba. Saboda haka dubi ga wannan sai ya ce ai gashi Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, saboda haka taklifin aljani da ɗan adam akwai bambanci. Sauran kuwa malamai suka ce a'a, taklifin aljani da ɗan adam wato babu abin da ya bambanta su a cikin shari'a. Shi sa Sheikhul Islam wato Sheikh Salih bin Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, da ya zo qadiyar a cikin littafinsa wato Sharh Aqidatul Safariniya, da ya zo yana warware matsalar sai ce idan muka duba maqasidin shari'a za mu iya faɗin abin da Ibn Taymiyyah ya faɗi akan cewa taklifin ɗan adam da aljani akwai bambanci. Amma idan muka duba zahiri na nusus na ƙur'ani ko sunna, babu wani nassi da ya bambanta taklifin aljani da ɗan adam. Ashe kenan dukkan mu bayi ne. Saboda haka ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutum da aljani don su bautata masa. To nauyin da Allah ya ɗaura wa mutum, nauyin da Allah ya ɗaura wa aljani babu bambanci, sai dai iko da aljani yake da shi wajen sarrafa kansa ɗan adam bayi da shi. Cikin minti ɗaya zai iya tafiya daga nan ya je Saudiya, wanda ɗan adam ba zai iya yin wannan ba. To kaga wannan ƙudura ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masa. Shi sa a aljanna kowa na da aljannansa daban, saboda taklifin da ke kan aljani da ɗan adam ɗaya ne, cewa bautatawa Allah. Saboda haka kuma kowa na zuwa da ikon da zai iya yi tsakaninsa da Ubangiji, tunda Allah ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wannan shine bayani akan taklifin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura wa ɗan adam da aljani.
Idan Allah ya raya mu a majalisi na gaba, insha Allahu za mu ji wani bayani a cikin shiryarwa na Alƙur'ani. Allah ka shiryar da mu akan hanya madaidaiciya na Alƙur'ani mai girma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
هو زاد الروح وبهجتها.